أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan lokaci da muka dakatar da bayani kan al'amarin da ya shafi al'umma, muka ga kuma ya dace mu ci gaba da shi, musamman ma a mahangar ilimomin da aka rubuta a wannan zamani. Da farko sai muka ga bayan dawowa ya kamata mu fara da abin da ya shafi adalci a cikin al'umma kafin mu zo bahasin haƙƙoƙi na al'umma. To wannan adalci a cikin bahasin adalci a cikin al'umma kusan zai iya ɗaukar lokaci mai yawa, kuma duk da an san komai a taƙaice muke yin sa, zai iya zama, zai iya idan mun ci za mu fassala shi kai 50, amma sun mai ƙoƙari ya zama kamar zama guda 5. Adalci a cikin al'umma, akwai adalci da kowace fikira ta tsara, adalcin da misali kwaminisanci ya tsara, adalcin da liberal democratic suka tsara, da adalcin da musulunci ya tsara. Wannan su ne babban fikirori da suke tafi da duniya. Nam akwai adalci da fikirori na addinin Hinduism suka tsara wanda ya tasiri a cikin gabas, wanda za mu ga 'yan Buda ma sun tasirantu da shi, wanda abin takaici abin da yake faruwa a ƙasashe irin su Myanmar duk ya haifi irin wannan tunani mummuna da ya yaɗu a wancan nahiya. Daga mafi girman adalci da suka ƙoƙari suka zana a cikin wannan yanayi shine adalci a cikin siyasa, adalci a cikin tunani da aƙida, adalci a cikin tattalin arziki, da adalci a cikin abin da ya shafi ƙashin kai, wato mutum shi akan kansa yana buƙatar adalci. Don mun duba adalcin siyasa, za mu ga a kwaminisanci adalcin siyasa na al'umma bai taso da wani abu na zo a gani ba, sai adalcin da yake ƙarƙashin sa ƙarfi da jama'a mai tafi da mulki za ta yi domin sallaɗuwa akan sauran al'umma da tafi da su, domin sanya ɗan adam ya kai ga matakin da zai zama baya buƙatar kuma wata hukuma, shikenan sai kowa ya kasance ya wadatu da hukuma kuma kowa yana aiki daidai. Wannan mafarki ne na kwaminisanci wanda su kan suka tabbatar ba zai faru ba. Sai dai a ciki za mu ga a liberal democratic sun yi ƙoƙari sun tsara wani tsari wanda yawanci shi yake tafiya a duniya na zaɓe, wanda alhaƙiƙa bai iya cimma hadafinsa na tsaida adalci cikakke ba a cikin al'umma, duk da ya kasance tsari da yawanci al'umma suka gamsu da shi ya tafi. Kuma wanda suka fi gamsuwa da shi su ne waɗanda a daidai lokacin da hukumominsu suke tafiya suna ɗasa da su, su suka fi gamsuwa da shi. Amma al'umma abin da ta zaɓa kuma take so ya tafi yawanci ba kasafai yake tafiya ba gaskiya, saboda yawanci wanda suka hau kujera suna mancewa da al'umma ɗin. Liberal Democratic, don mun ɗauki America a matsayin babban misali, za mu ga in Congress da su ne wuƙa da nama suke juya hatta da shugaban ƙasa. Namu shugaban ƙasa a wurare da yawa yana da haƙƙin bito da sauransu a bisa abin da suka so su tursasa shi a kai ko suka so su aiwatar su mai da shi ya zama shine siyasar ƙasa. Amma duk da haka za mu ga yawanci kamfanoni suke kashe musu miliyoyin kuɗi domin su zamanto sun zo akan wannan kujeri. Idan muka duba bambanci yancin tunani, shi ma haka ne. Yancin tunani da aƙida. Yancin tunani da aƙida na liberal democratic sun yi ƙoƙari hankalin mutum ya zama shine asasin yancin tunani da aƙida. Musulunci ma ya ƙarfafi hankalin mutum ya zama shine yancin tunani da aƙida, amma da sharɗin ya kasance kuma ya yi daidai da addini. Amma matsalar da ta faru shine musulmi sun yi watsi da asasin hankali a matsayin asasi na farko a yancin tunani da aƙida, sai suka sa addini bisa fahimtar da suka yi masa a bisa asasin yancin tunani da aƙida. Misali zan bayar.
A lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi ba wanda ya tilasta wani musulunta. Wannan haka yake wajen musulmi yanzu, ba wanda ya tilasta wani musulunta. Amma akwai wani abu kuma, akwai mutanen da a lokacin manzo suke shiga musulunci sai su fita da gangan, su shiga su fita da gangan saboda su rusa musulunci, sai musulunci ya zartar musu da hukuncin kisa. Sai fikihun musulmi ya ginu akan duk wanda ya bar musulunci a kashe shi. Tare da a zamanin manzo mauridin doka am, doka gamammiya shine wayanda suke fita suna shiga suna fita domin su rusa addini, su sanya sabon shiga musulunci su rauni, wayanda yake da munafinci suke haka su ne ake kashewa. To shin da mutum zai ci yau ya gano musulunci ba daidai ba ne a bisa aƙida ya gamsu, shin shi ma hukunci ne za a kashe shi ko kuwa za a kawar da wannan shi ba ta sani? Mun ga tattaunawar da Ahlul Bait suka yi da irin masu wannan tunani, ba su zartar musu da hukuncin kisa ba, saboda wannan ya bari ne bisa dalili da hujja. Amma su za mu ga yawancin akasirin malaman musulmi hatta da wannan suna neman cewa lallai a kashe shi, murtaddi ne da sauransu, wanda sai zamanto ya ci karo da hankali kuma ya ci karo da yawanci koyarwar da aka samu na Ahlul da suke munazara da mutane daban-daban. Kamar yadda society din musulmi da wani zai zo ya yi criticizing, ya yi suka kan wani abu wanda yake ya shafi aƙidan musulmi. A ka'ida za mu ga duk yawanci malamai sun yi tafsirin addini a matsayin a kashe shi ko kuma wani a makamancin wannan. Amma mun ga Ahlul Baiti ba haka suka yi mu'amala da irin su ba, irin su Abdullahi bin Muqaffa, irin su Abu Shakir Addisani da sauransu, wanda za su ce ba su ma yadda akwai Allah ba, amma kuma su tsaya su tattauna da su domin su gamsar da su. A kuma ƙarƙashin daular musulunci wanda yake suna da tunani na yanci, suna da yancin tunani, su yi addinin da suka ga dama, su kuma nemi rusa wani fikira na musulmi kuma a mayan musu da amsa ba tare an nemi kashe su ba. To saboda haka a kenan musulunci na ɗaya ya ba da yancin tunani, har ma manzon rahama ya kira zuwa ga wannan. Qur'ani da hankali sun haɗu akan cewa mu zo zuwa ga wata kalma suwa in bayyana na Allah na abu da illallah wala na shirka bi shi'a. Amma in aka yi saɓani fahimta wala fa qulu anna muslimun. Idan suka yi saɓani suka ce su sam ga nasu ko kuma ga naku, shikenan sai ku ce mu musulmi ne. To haka lamarin al'umma yake na yancin tunani da aƙida. So da haka musulmi yana da kyau su koma su duba su ga koyarwar manzo da Kur'ani. Idan ruwayoyin da suke hannunsu da yawa sun saba koyarwar hankali da Kur'ani, to wannan zai zama wannan ruwayan ya tabbata kenan kirkiro su aka yi, ba daidai suke ba. Akwai yanci na uku da yanci za mu ga suna, ko kuma ce yanci na haka ne, yanci na uku shine yancin ƙashin kai. Kowane mutum akan kansa yana da yanci ya zauna a ƙasa, ya rayuwa a ƙasa. Na'am, akwai wajabcin kiyaye dokoki da dukkan malamai suka tafi a kai, wannan ba mai saɓani kan wannan. Na huɗu, yancin tattalin arziki. Kowane mutum yana da yancin tattalin arziki. Liberal democratic sun ba mutum yanci mutlak, communist sun rushe yancin mutum gaba ɗaya, private, sai dole yancin community wanda yake communism ya yadda da shi, wanda dukkanin mutane za su yi musharaka akan abu ba tare da imtiyazi wani ya fi wani ba. So da ka bayan da za wani yana da miliyan 1, wani yana da miliyan 2, ko kuma wani yana da 1,000, wani yana da miliyan 1. A ka'idar communist wanda muka ce sun gajiya su iya cimma dan adam ya cimma wannan domin ba zai yi ba. Allah halicci mutane da bambanci kuma dole su da bambanci. Na'am, kuskuren liberal democratic da musulunci ya duba shine yayin da suka ba mutum yanci mutlak, su kuma ya yi tijarar da ya ga dama, ya sai ya yi abin da ya ga dama. Musulunci sai ke cewa wannan tijarar da zaka yi da wannan kasuwancin da zaka yi yana da iyaka, akwai naka, akwai wanda ba naka ba. Dole ne ka fitar da zakka, dole ne ka fitar da humusi. Yawanci ko da yake Ahlus sunna ba a komai suke fitar da humusi ba, yawanci sai a ganima, sabanin koyarwar Ahlul da humusi ya shafi abubuwa masu yan gaske, kusan ma ya shafi dukkan rayuwar mutum. To wannan ma akwai yancin wannan a cikin society, a cikin al'umma da aka duba shi. Yancin tunanin ɗan adam yana daga cikin abubuwan da aka fi magana a kai gaskiya, wanda za mu ga ana neman daidaito tsakanin mutane, su daidaiton da musulunci ya Yi shine ya wajabta wa kowane talaka aiki tukuru domin ci gaba. Ya wajabta wa mai kuɗi wajabcin rufe kafar da talaka ya kasa cikewa na gibi idan na rayuwarsa. Ya wajabta wa hukuma har ila yau ɗauke nauyin talaka inda ya gajiya. Ya wajabta wa al'ummar ƙasa ɗauke nauyin hukuma inda ta gajiya. Da nan ne sai adalci tabbatacce ya tabbata. Wato ba ce ko da yaushe hukuma ce za ta yi wa mutum ɗan ƙasa hidima ba, ba ce kuma ko da yaushe ɗan ƙasa ne zai hukuma hidima ba, suna yi wa juna hidima ne. Idan hukuma ta gajiya, za ta iya karɓar taimako daga mutane. Wala Allah da hukumomi sun bi wannan tsarin, da ya fi ma tsarin kawai karɓar haraji. Kowane mutum ɗan ƙasa ya ware wani kuɗi da zai ba ƙasa. Wannan kuma yana buƙatar mutane su ji kishin ƙasa, san musulunci. Musulunci ya zo da wannan kishin ƙasa ɗin, amma abin takaici an jahilci kishin ƙasa. A wani misali, a matsayin kaɗan Najeriya, Najeriya tana buƙatar a duk wata ka bata ₦10 kowane mutum, ta buɗe account ka zuba. To wannan mai kishin ƙasa zai zuba wannan 10. Kamar yadda ita kuma ƙasa in turn a nata ɓangare akwai abubuwan da yake su kuma mutanen da suka gajiya za ta yi musu, kamar misalan ɓangaren karatu, musamman ma karatu da magani. Wannan ya zama kyauta, sannan kuma tsaro ya zama amintacce. Ɗan ƙasa yana jin aminci daga sojan ƙasa da ɗan sandan ƙasa da kwastam ɗin ƙasa da kowa. Kada ɗan ƙasa ya ga soja ya ji tsoro ko ya ga ɗan sanda, an ya gani ya ga abokin tafiya wanda yake tare domin cin gaban ƙasa, saɓanin yawancin abin da yake faruwa a ƙasashen Afirka na abin takaici. Saboda haka adalcin zamantakewar al'umma lallai yana buƙatar samun muhimmin gyara sosai a cikin ƙasashen. In Allah yadda, da wannan ɗan gabatarwa zan dakata, zan ci gaba da wannan topic in Allah ya sake kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.